To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal Baby Nice, gani yau da kaina Allah ya kani da garin Makurdi, daga Lakwaja, daga Shagamu, daga gani nan dai daga Warri.
Duka dai ga
Eh, daga can wancan ɗaya garin nan. A can na ƙara zagaya na koma can Fataskon.
Kika kuma
Dai can sai yankin su Maiduguri nan, daga nan kuma na ƙara dawowa. Eh to Adamawa ba. To kuma mutane ce yulin cikin gari. Ita ma ina shiga jirgi ne shi ko ina ma ai tafiya za ka yi.
Sauka zai.
Musamman jirgin Universal kenan. Dama kana in dai ka gan shi a sama an sa Universal. To ni ce a iska yake tafiya.
A iska yake tafiya.
Eh.
Sai dai kafa ta yawo a garin mutane.
To gani ga bazawari mai karatu, kuma labarin da muka tsaya shine wancan uwar gidan tashi ta tafi. Daga shi sai wannan amarya tana gaya masa cewa ai kai ya damu kaza kaza, a bata ta je ta yi aure a can, in ta samo darasi da waye in ta dawo watakila ta canja halin kaza da kaza. Mu an baku ku kadai kula ta jin daɗin ko kuma ka ce wallahi duk zaman da ake kai dai kawai kwata kwata ba ta yi maka. To me ya ci gaba da faruwa?
Ni'mal wakil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ai anan shine ake cewa wasa somin girki ko farin girki.
Wasa farin
To sai na ga ya za a yi duk abin nan da kike yi a lokacin don ki tunzura abokiyar zaman ki, yanzu kuma da ta tafi a'a ke kin zama mai nasiya da kuma kora hankali na a kanta, tunda ita ce uwar 'ya'yana. Sanda na aka yi sakin mahaifiyarta ta zo ta ce in bada mukullin na kibarwa, kila da na yi haƙuri washe gari za a dawo da yarinya na. To hakan ya tunzura suka kwashe kayansa a ranar. A cikin daren ‘'ya'yana ma washe gari sai dai na ɗauke su, aka ƙi karɓar su a gidansu, sai dai na ɗau ‘'ya'yansu na dawo ‘'ya'yan na dawo da sunan garin wajen mahaifiyata ta karɓa. Sannan kuma ta tafi da ciki.
A'a, na uku kenan.
Na uku ba, ta tafi da ciki. To a cikin dama na ɗan mayan mantuwa, sanda ita kafin ta tafin uwar gidan, akwai lokacin da muke ta ƙoƙarin za mu taso mu dawo nan garin. Sai ita amarya ta ce ita sai dai a batta a nan.
Ita a garin da
A nan garin, saboda ita tana da 'ya'ya marayu kuma ta san ba za a ɗauke su a taho da sunan ba. Don haka ita sai dai a barta a nan. Ita kuma wannan amarya ita take da 'ya'ya da ni, kawai ta bi ni su tafi. Sai a lokacin na ga a'a, ni kuma ya za a yi 'ya'yan nawa na kai su can, tana bani haƙuri in haƙura in bar su gun mahaifiyata. Sannan kuma tana ma yi min magana tunda ita kaɗai ce yanzu za ta ɗauko 'yarta ma ta da ita gida.
To.
Duk da na taɓa bata wannan damar ta ƙi, amma yanzu ita tana so. To shikenan sai hankali na ya kasa natsuwa, ya kasa kwanciya. Na je na sami iyayena na gaya masu ya za a yi su dawo, suka ce kawai a haƙura da auren nan tunda ba zaman lafiya. Wannan ta tafi kawai ta haɗa ka da a rabu da ita saboda darajar mu iyayenka waye waye kuma kayi. To kawai ku haƙura, abin ya fara wuce gona da iri.
Gaskiya.
In na je in samu magana da mahaifinta in bashi haƙuri, baya saurara ta. Haka can gidan yayan babanmu wanda ya riƙe ni, shi ma dama ta yake kawai ka rabu da su. Duk wadda yarsa kuma ta sake aure ta tafi.
Yarsa tana nan? Na gane.
Wadda ban aura din ba ta samu miji, ita kuma ta yi Yawwa, ita ma amarya kuma tana da ciki.
Ta ƙara yin aure ta yi gaba.
Kin ga duka su biyu suna da ciki. Sai ya zamana kuma kowace tsakanin su bai fi irin wata ɗaya su haihu ba. A lokacin sai ita amarya za ta riga haihuwa. To ni dai garin baya man daɗi. Gashi bana ganin ta. Kuma ala kulli halin ni wannan matar tawa, ita uwar gidan, ba lokacin da na fi ƙaunarta sosai 100% sai tana da juna biyu. Irin kyan nan dai da mace take ƙarawa mai ciki.
Sinadari kenan.
Ko ba gaskiya?
Kuma gashi tana da juna min ba kwata.
Kuma tana gidansu.
Ta.
Sai kasance
Sai ka rinka leƙa ka ce ka zo ka ji jariri yana nan lafiya.
Ina ai ba ma na ganin ta, kawai ita a gida sai dai a dafa a baya ta ci kawai ta huta. Ta ƙara kyau masha Allah, abinda nake so sai ya gagare ni.
Ta.
Ita kuma wannan in na shigo gidan
To a ina ka ganta ta ƙara kyau masha Allah, ta ɗan leƙo ne?
Suna zuwa Islamiyya. Da yake irin zaman da ake sanda na ƙara auren nan, abin ya ƙara rikicewa, sai mahaifiyarta ta ban shawara ta ce ka mayar da su makaranta.
To, ta shiga Islamiyya. Shi kenan.
Su dinga zuwa makaranta, za su dinga ɗauko wani darasi. To in an tafi makarantar ma ita wannan amaryar daga nan sai ta falle gidan dangi.
Ki amfani da
Ita kuma uwar gidan ya ta sauri ta dawo ta ce min wancan ba bata je makaranta ba. Ya ce ai duk kun zama ɗaya.
Ta.
Haka dai in na gano da daddare naka za ta durƙusa ta bani haƙuri har sai na haƙura. To.
To a wannan tafiya makaranta kenan ka kyallara ido ka ganta.
Yauwa, in ina son ganinta sai dai in tafi can hanyar makarantar.
To.
Kuma in ta wuce za su wuce da mata, ni kuma ba zan iya mata magana ba saboda surutun gari.
Eh, gaskiya.
Amma sai in bari sai sun taso, in suka taso sannan kuma da ta koma gida mahaifinta ya hana ta ɗaukar waya kowace iri, tatan ma ya karɓi ya aji.
Ta.
Ai saboda
Ita ma ai kaga duk da haka tana missing ɗinka dole.
Ta yi missing.
Missing ɗinka.
Ai akwai yajin da ta taɓa yi, Hajiya Asama'u, kafin mu rabu, tun kafin in ƙara aure. Na ƙi zuwa biko, mahaifinta ya ce kai in je in bata a ja mata hankali.
Haka.
Ina jin ƙarshe da kanta ta gudo daga gidan ta dawo gidana.
To.
Sai da aka waya mahaifinta ya zo ya ce kin taɓa ganin yarinya da ta yi yaji in ba dole ba ta koma?
Da kanta.
Da kanta. Ya ce to ba ki da gaskiya, kuma ko kina da gaskiya ba ki so kanki daraja ba.
Kin koma.
Gaba ko aure mijinki yayi ko ana labari ca za a yi in kin yi yaji ma ke kike da Ya mata tatas.
Yi mata tatas.
To a wannan karan sai na bi can hanya lungu saƙo na tsaya ta taho. Sai in samu yaro ko tana tare da wasu zan aika da ƙaramar wasiƙa a kai mata, dama an saba.
Dama kun
Don ina jin mu mun bayan auren mu mun cire wasiƙu gaskiya suna da yawa.
Naku.
Sosai ma, wanda muka cire muka tsaya muna tacewa muna duba sannan muka ƙona. To a wannan in aka nuna mata shine za ta ce wa sauran ko za ta tsaya ko za ta koma makaranta. To shine inda na gaya mata na tsaya a wajen za ta yi kwana ta dawo.
Tana buƙata ita.
Ta tsaya mu tattauna ya za a yi matsalar nan a magance, ni fa ina shan wuya. Ta ce ai laifinka ne, in ce laifinki ne.
Ko ba taɓa ji kuna tsaye-tsayen nan ba a gida?
Ba a taɓa ji ba.
Eh.
Allah ya rufe asiri wannan.
Yan kai sa ido.
To wani sa'in sai in ta samu waya a makaranta za ta kira ni, to kana gari ko kana unguwa zan biyo ta guri kaza mu haɗu mu gaisa. Shikenan. A irin wannan tsananin da nake ciki, Hajiya Asma'u, akwai ranar da wallahi irin wannan ciwo da ake cewa ko ulcer bana cin abinci. Aiki ya daina taɓuwa. Kin ga fa ina da mata a gida fa. Amma saboda wannan da ita aka saba da komai da so da ƙaunar, ga 'ya'yana na kwashe na dawo da suna.
Ka.
Gida sai dawo min kamar irin auren farkon nan.
Eh.
To sai na gane ashe ita wannan matar da na aura amaryar ashe ba auren so ma ne da ita ba, auren tausayi ne na wannan maganar.
Wannan magana da riga daga cewa.
Daga cewa.
Da irin wannan kaya.
Wallahi.
Kai ma ai kana da saurin faɗawa.
Kai, ai ina jin akwai ranar da na sha wuya.
Kai.
Ina jin na daina fita aiki. Gurin aiki na ne ina da yara amma ya daina zuwa gurin.
Ya gagara.
Za a kawo kuɗi ba ta shi nake ba.
Subhanallah.
Kuma da na gane irin muskilanci da mata, ɗakin da ita wannan matar ta fita uwar gidan, sai na cewa amarya kwashe kayan ki koma can, ina buƙatar wannan ɗakin naki. Sai ta ce ya za a yi ta koma daga fitarta sai a ce ai so take. Na ce to shikenan. Na je na siyo katifa, zan haɗa turaka na aji.
To.
Na sa aka buga min irin yan wardrobe ta sa kaya.
Eh.
Na aji kawai ni nan ne ɗaki na. In tana ma buƙata ta ko wani dalili kawai ta tarar da ni ana.
Saboda kewar waccan.
Saboda kewar waccan. Turan nan ciwon ya yi tsanani, ba zan manta ba, abinci gagara ta ke ci saboda zurfin tunani. Na yi na buga gabas da yamma a dawo da ita. An ce kawai a haƙura kowa ya je Allah ya haɗa shi da rabon shi, a ga wane ne halin shi a ciki.
Kowane ɓangare an ba ta. Kai.
Wallahi ran da ina tunanin ina kwance ban da daddare ƙarfe 1 ba zan manta ba. Akwai masallacin gwamnati da ina fita in kira sallah. Duk wanda ya fita kowa yana da mukullai makota zaka iya karɓa ka kira sallah. Ina jin ƙarfe 1 na dare na fita na kira sallah.
Ka kira sallah ɗayan dare?
Tunani na lokaci yayi saboda ba bacci nake ba.
Inda to fitowa aka yi komai.
Kawai tsananin tunanin da yake damuna da wannan. Sai da na buɗe masallaci na gama kiran sallah na zauna ina jiran mutane su taru ko lema.
Ka ji shiru.
In ɗaga kaina in ga agogo sai na ga 1 da wani abu na dare.
Amma ba a samu wani ya fito ya gaya ma.
Ba wanda ya fito.
Kowa to ai ya shagala a bacci.
To lokacin ma baccin ma ake yi ma.
Sannan aka fara.
Na ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka na tashi na dawo na buɗe gida. Kuma ita dama in zan fita ba za ta ce ya aka yi ba saboda ta san yanayin da nake ciki. Sai ya kasance ma tana baya baya da ni. Ko me ta yi faɗa ba ta iya ba, sai dai cikin lallami wannan shawarwarin da take bani kyalacen zo kai kaza duk sai ta ja jikinta. In na shigo gida sannu ka dawo yauwa za ka ci abinci sai an jima.
To ga ta nan dai.
Kawai ga ni nan nima ga ta nan. Tana da tsohon ciki wacce na da tsohon ciki. To muna kai kaya ƙasashe waje kawai sai tafiya ta kama mu.
Za mu fita kawai shikenan sai na ce mata zan tafi, na aje mata komai na haihuwa. Sai ta ce na fahimci ma garin nan baka son zaman shi. Sai na ce ai in bana son zaman shi sau nawa ana aikowa daga gidanmu saboda an ji halin da nake ciki in ɗauke ki mu koma, na ki komawa. Ita shikenan kawai na sa ƙafa na bar gari.
Ka fece.
Ina tafiya kuwa tafiya ta yi nisan da in dawo ma gida gwanda in yi gaba.
Kai.
A inda na tunkara zan je kai kaya. Na fi rabin tafiya baiwa Allah nan sai ta haihu. Yaro na yin wasu sai na ji kawai kwana ɗaya biyu da na sauka kawai in juyo. Sanda na juyo aka zo aka yi duk abin da za a yi. Ga ba tausayi.
Ita?
Ita ba tausayi.
Ita amarya.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma ko ina son in ji na kyautata mata daga baya sai dai kawai in In yi.
Kai mata ba ta da tausayi. Ba kamar wancan ba ta ba da kuɗin.
Ba a kama waccan ita za ta iya cirewa abin da ya kamata. Ko da lissafi dai ba su sanda na baya.
To amma ba ka ganin cewa ita kamar ko ba ta da shi ko ba ta da sana'a?
Duk da babu sana'a akwai na yau da gobe da kake amfana daga miji.
Na gane. Irin dai ka ɗan ce bari ka ɗan taimaka masa.
Alherai ko wani abu. Yauwa. To ran nan dai kawai ana cikin zama Allah ya taimaka lokacin sai corona ba zan manta ba aka ce za a rufe garin ga suna an haihuwa sai na juyo dawowar da zan yi ashe dawowar da na yi. Ai magana ta zagaye gari wai in ta je Islamiyya ina tare ta ita matar tawa.
Bayan kai ka tafi ma.
Mahaifinta ya gama nema na yi min kashedi. Duk da ina da damar da zan dawo da yarsa ya ce kawai aure a haƙura baya buƙata auren saboda rai ya yi maƙurar ɓaci. Shikenan na dawo ita ta haihu sai na ce mata kawai zan bar gari in tafi. Mu dawo nan sai ta ce ita ma ba za ta dawo. Ya na ce to gida ni kuma zan siyar da gida zan kwashe komai daga ni sai riga ya da kika haifa shikenan zan bar maki ran da Allah ya sa kika yaye sai in zo in karɓa. Sai ta ce me nake nufi sakin ta zan yi? Ya na ce ah to tunda na ce ga inda zan je ke ba za ki ba ni ina bar garin nan yanzu ba zan dawo ba na gaba garin zaman shi.
Kin ce ba za ki
Sai buɗe bakin ta ce tunda an raba ka da wadda kake so ai ni ba so na kake. Yana ce ai ko ina son ki in ba na son ki da tuni na san hanyar da zan rabu da ki.
Sosai.
Na je na samu mahaifinta na ce zan tashi in bar gari kuma ta ce ba za ta tashi ba. Ya ce ai matarka ce duk abin da kake so ka yi a kanta za ka iya. Sai na ce to ta dawo gida. Sai na sayar da gida.
Gidan na wannan garin?
Nan na garin ba wanda na gina shi da hannuna Aka yi wannan rayuwa.
gane.
Shikenan na sa kafa zan taho sai ya kirawo sai ya ce ya ji labarin an sayar da gida. Sai na ce na siyar amma har yanzu yana hannuna saboda notice. Sai ya ce yana so yarsa ta koma gida. Sai na ce to za ta iya komawa. Sai ta dawo sai nake ce mata har ga Allah sai da gidan nan da ne na barki a gidanku ki ji jiki in kin ga za ki iya bi na ki kira ni mu tafi da ke tare. In ba za ki zo ba kuma ni na yi niyyar zan sauwaƙe maki. Sai take cewa za ta zauna in ba ta lokaci. To cikin ni'imar da Allah ya kawo na ba ta lokaci sai na dawo na siya wannan gidan Hajiya Asma'u sai na ƙara barinta.
A'a, sai ka sai gidan? Bayan ka siyar?
Na ƙara dawowa na siya, na ƙara yin wani haƙuri bayan na siyar na ba da riba a ƙasar notice ɗin da nake yi.
Bayan ka siyar.
To akwai wata matsala da take faruwa kafin in rabu da waccan. Saboda ya kamata a ce duk da ba a awo a yanzu da awo ya zo na zamanin nan, duk wanda suka ce za su yi aure ya kamata duk awon da suka je su yi na genotypes ɗin da ake magana. To yana da kyau lalle saurayi da budurwa su mai da hankali su yi wannan awon.
Na gane.
Don wannan ciwo ne wanda a zamantakewar da muka yi ya kawo min naƙasin tattalin arziki. Na ji jiki na sha wuya.
A wanne daga ciki na farko?
Ita uwar gidan nawa.
Uwar gida.
A haihuwar mu ta biyu ta haifan man yarinya wadda take da sikila mun sha wuya wadda a lokacin da muke zaune kafin a rabin ita wannan kafin ta haihu. Amma kirci irin na mata na sha in fita in dawo da kuɗin da gobe asibiti zan fita in kai yarinyar amma zan nemi kuɗin na a gidan nan in rasa.
To ɗaukewa ta yi goma.
An rasa waye kuma ba za ki ce wance ce ko wannan ba.
A rasa wa ke ɗauka.
An rasa waye har amfani wanda za a ce irin na abinci ko gero wanda ka aje ko na ci ko shinkafa.
To kai ina kake sai ka ajiye a aljihunka ka kwanta ko caji ka ake?
To ke ma kya yi wannan tambayar.
A'a to tunda misali tunda a can ya gagara sai ka ajiye a gurin
Kar ki manta na ce maki sun zama wani irin zama ne suke yi a lokacin sun haɗa kai.
Sun yi tim.
Sun yi tim har dariya ma iri ɗaya za a yi mun har ma da magana ko ba za ka iya riƙe mata biyun ba.
To kai baka tunanin cewa kamar su suke haɗewa su ɗauke?
To Allah ne kaɗai ya baiwa kanshi sani.
To Allah dai masani, Allah ya sa mu.
To wannan ciwon sai aka zo aka ƙara kwatawa wannan amaryar tawa.
To.
Yar da ta haifa na biyu.
Ita ma haka?
Sai ita ma yar sikila.
Subhanahu. Ita Ma na wannan da za ku yi aure ba ku yi gwaji ba?
Ita ma babu.
Ita ma na ba wani gwaji?
Wannan gwajin a lokacin da gwaji ya fara bayyana kawai na HIV ne.
Na gane shi ake.
Daga baya. Amma yanzu ne zaki ga ana wannan gwaje-gwajen guda biyar, har sanyi ma yanzu gwadawa ake.
Ai dole gaskiya.
To sai ya zama da A'a, ba dole ba.
Kai haɗa ma da na ƙwaƙwalwa.
Ko na iskokai ba. To haka wannan ciwon da ya taso gadan-gadan ba zan manta ba, wata ran sai muka ɗauka, na dawo miki baya ne, kafin fitar waccan uwar gida sai muka tafi asibiti. Da muka je asibiti, mai yin awon na ya ce wannan awo kuka zo? Sai na gaya mai yara ne ga sanan guda biyu, ɗaya wannan mun san kes ɗinta, ita kuma wannan ta fara nuna alamu. Sai ya ce da zan ba ku shawara, yan aka yi fa awon nan fa ko in tunda an tabbatar da babu yarinyar nan kai da ita AS ne, wannan ma in ya tabbata AS ne, to za fa ka iya rasa matanka da kai, ko dai ka haƙura da haihuwa ko kuma ka haƙura yau in an haifan ma mai lafiya, ta gaba a haifan ma mara lafiya. Saboda ai a lokacin abin da ya kai wannan rigima asibitin, ita wannan amarya ai nunawa take ita tunda ta haifi 'ya'yanta a waje babu mai wannan matsala.
Na gane.
Mu ne marasa lafiya da ni da wannan matar ta wata gida. Ai ko aka gwada sai gashi duka mu sai ya zama cewa duka AS ne.
Ita zai iya yiwa mijin ne AA da.
Shine AA dama. Shine shikenan sai kuma cikin hikimar Allah a hakan duk da ina AS, akwai yarinyar da aka haifa a kwanan nan sai da muka yi mata awo ya kai huɗu, ita kuma ta fita AA.
Ikon Allah.
Kin ji wani al'amarin?
Haka ne dama mara an ce ana fidda wane ne a Matacce a fidda.
Yi mana. A rayayye a fitar da rayayye a cikin matacce. Shikenan ta sai mu koma kan wancan bagira inda take nunawa cewa ai ita lafiyayya ce, ko an dawo ma ita ce da gida, sai dai in mu ne ba mu da lafiya, amma ita ba wanda ya isa ya hana ta haihuwa. Saboda ina magana ba magana saki, amma za a dinga yin planning ɗin da zai ɗan ɗau lokaci, saboda ba na son rabuwa aura. Wannan amaryar mahaifiyarta idan mun je ca take wannan aure Allah ya sa a lallaba ya kai inda ake so.
Inna lillahi.
Kin ga addu'ar iyaye ba tun ana.
Tun ana shi ne ai.
To wannan wahala da nake ta sha ta sa zan ma bar gari. Kuma na yi nema, na yi nema a dawo da ita an hana. Sai na ga kuma duk da haka sai na ƙara neman wani auren tunda wannan ba za ta dawo ba. Ita kuma wannan ko na tafi da ita ta zama matar je ka na yi ka. To ta ƙi bi na.
Inna lillahi.
Ni kuma sai ya zama kamar zan yi auren in tura wani haushin ta ɓangaren su. Kawai shikenan sai Allah ya sa na dawo gida.
Nan wajen mahaifiyarka.
Nan wajen mahaifiyata. Na zauna. To akwai duk da labarin da aka baro ba, akwai wadda ita kuma mun taɓa soyayya, Allah ya yi auren mu bai ba. A satin da muka haɗu.
Na'am.
Cikin hikimar Ubangiji, Hajiya Asma'u. Al'amarin aka ce na Allah to na Allah ne kawai.
Kawai.
Ita kuma hatta ji ta yi aure wancan gidan ta fito ana bikin yayanta zai yi aure, yayanta zai yi aure, za ta je siyo anko, wucewar da za ta sai muka haɗu da ita.
To fa.
Daga dawowa ta fa nan garin fa muka gaisa, ta ce man yaushe na dawo, na ce ana dawo nan da zama. To shikenan, ya gidanki? Ta ce ai ba ta da aure.
To.
Yau kusan adadin watanni kaza. Sai na ce kina da waya? Sai ta ce, na ce ban namba ki. Sai ta ce a'a kai ina da namba. Wai soyayyar da muka taɓa yi shekaru, ita ma namban nan tana kanta.
Bata goge ba.
Na ce ba matsala. Da ta koma washe gari ta dawo harka dai ta hidindimin biki bata kirawo ni ba. A ranar da ta kirawo ni, Hajiya Asma'u, sai muke magana, sai na ce kawai ina so anguli ta dawo gidanta na tsabiya.
To mu ma lokaci ya kore masu sauraro a tara shiri na gaba.